Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani, yau za mu duba yadda ake siyan coin ta Trust Wallet. Nan Coin Market Cap ne kamar yadda RM ya nuna. Ga shi nan yanzu Hungarian Vizsla Inu shine coin ɗin da muka ɗauko yanzu. Ga shi arrow da ya kalli ƙasa, wato Binance Smart Chain contract address kenan, wanda za ku ga ana nuna CA ake rubutawa, which is contract address kenan, da shi ake amfani. So in muka kwafo shi daga nan, ba dole sai a Coin Market Cap ba, in ka san tabbacin na gaskiya ne ko wani ne ya turo ma, so in ka kwafa kawai dai da shi za ka yi amfani. So yanzu ga shi mun shigo cikin Trust Wallet ko gashi inda kuke gano kamar Hungarian Vizsla Inu ɗin mu ba komai a ciki. So daga nan ƙasa ga wani waje nan za mu sa arrow, yanzu an sa dApps ko gashi nan dApps. So shi za mu shiga. In muka shiga, kada ku manta mun ɗauko contract address ɗinmu. Yawwa, wannan contract address ɗin da shi za mu yi amfani. So nan ga su ne adadin dApps ɗin da suke nan wajen. Saboda haka ga popular nan, a cikin popular ɗin tunda Binance Smart Chain ne, sai mu yi amfani da Pancake Swap. Wannan Uniswap exchange na ƙasa shi ake amfani da shi a sai Ethereum. So yanzu ga shi mun shiga cikin pancakeswap.finance, muna jira ta buɗe. Duk da haka da yanzu already contract address ɗin mun ba manta ba yana nan, mun kwafa contract address mu. So yanzu muna ta jira Pancake Swap. Gashi daga can sama yanzu a gefen hannun daman mu, gashi nan logon Binance ne ko logon Binance ne, wato wannan smart chain ne na Binance. Gashi ya buɗe. Kafin ya gama buɗewa, daga can sama yanzu can gefen gashi nan yanzu zan sa arrow. Ai da ya kawo connect wallet, to already wallet ita ta yi connecting. In baka taɓa yi ban ka shigo connect wallet zai sama. So kawai zaka taɓa wajen, in ka taɓa direct zai yi connecting da ainihin wato wallet ɗinka. Za ka zaɓa in Trust Wallet ce direct zai yi, in MetaMask ne ma wani wallet ne za ka zaɓa, amma a cikin wallet ɗinka kake. Saboda haka yanzu gashi can from BNB kenan za mu siya. Nan kuma sai mu selecting coin ɗin ko a nan za mu yi selecting coin ɗin da muke so, tunda dole da Binance Smart Chain za mu siye shi. Kowane coin ne da ke hannun Binance Smart Chain, da Binance Smart Chain za a siya. In yana under Ethereum ne, da Ethereum za a siye shi. To saboda haka yanzu a nan gashi wajen search name ɗin nan o password, gashi nan na yanzu na yi pasting ko na contract address ɗin, na yi posting na contract address. Gashi nan yanzu ya samu input. So a nan zan taɓa input ɗin nan. So na taɓa import, so ya amin importing kenan ko. So sai gashi ya kawo mun wannan ɗan wani disclaimer ne. So sai in sa "I understand" ko "Anyone can create BEP20 token on BSC with any name, including creating fake version." Wato suna gaya ma cewa kowa zai iya creating, saboda haka ya kamata ka zama a ka kula sosai. So da haka san yi importing nashi. Kun ga yanzu gashi a HBI, wato Hungarian Vizsla Inu ɗin ya zo. So kenan yanzu a nan idan muka yi sa adadin sai yadda za mu yi, so lallai zai kawo mu. So za mu koma yanzu in BNB ne misali, ga adadin BNB ɗinmu. To ta yiwu BNB ɗinmu dala 60 ne nan, gashi anan za mu sa ko. So kuma mu abin dala 20 muke so mu siya. So in ba mu san lissafin ba, kawai abin da za mu yi sai mu minimizing ko sai mu koma mu je mu nemo gaba ɗaya mu ma fita, mu je mu nemo Chrome ko browser, ya danganta da duk inda za ka shiga, ko Chrome ko browser dai zan ka je ka yi binciken da za ka yi, sai ka je ka rubuta. Yanzu gashi za mu shiga, bari mu shiga Chrome ko. Za mu buɗe wani new tab ɗin. Yawwa, so sai mu search, sai mu rubuta misali za mu sai na dala 10, sai mu ce 10 USDT ko to BNB. To BNB. To BNB. To ba ma sai mun tafi dogon wani lissafi ba, gashi nan kawai da ƙasa ma an rubuta mana 10 Tether ko shine USDT, Tether su ne sunanta ainihi. So gashi nan 0.020 shine 10 USDT. So sai mu koma kawai, sai mu je Trust Wallet ɗinmu.
Sai mu rubuta a wajen wato adadin amount kenan, na wajen da za mu rubuta adadin BNB da muke so mu yi amfani da shi mu sayi Hungarian Vizsla Inu, sai mu rubuta 0.20 kenan. So yanzu muna waiting ya dawo. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun sa sabon shiri zai zo muku. So ya dawo, ya dawo, amma ba ma san na samu technical problem a wannan wajen ba, amma gashi nan dai na rubuta. Gashi nan na rubuta. Ban san me yasa nake yawan samun matsala da ainihin wato wannan abun ba. So daga nan kawai in muka rubuta adadin abin da muke so a wannan wajen, ai wajen mun ga wajen dama already mun rubuta shi ɗazu ko, so mun gan shi. So a nan kawai za mu rubuta adadin abin da muke so. Gashi nan jan yana zuwa, amma kuma ban san me yasa background ɗin abin bai fitowa ba. So matsalar technical issue ne. So amma ba wani abu bane, mun yi mai wahala. Ko contract address, gane me za mu siya, importing ɗin shi ainihin coin ɗin, ta ina kuma za mu shiga. Saboda haka yanzu ga duk arrow'n yana amfani, mun yi abin dalla dalla, amma kuma mun ɗan samu tsaiko na ainihin wato technical problem. Gashi recording ɗin yana yi, amma kuma babu hoton. So wannan duk wani nuna nuna ne dai nake yi daga baya don a ƙara fahimta abin. So bayan mun sa wannan, so muna sa wannan address ɗin, muna sa adadin wannan 0.20 ɗin, zai bamu adadin Hungarian Vizsla Inu da za mu samu a nan. So sai mu zo kan Hungarian Vizsla Inu ɗin, adadinsa, sai mu koma baya. In muka taɓa, sai mu koma can bayan lambobin na wato Vizsla Inu ɗin da za mu samu, sai mu goge zero ɗaya. In muka goge zeron ƙarshe, zeron ƙarshe za mu goge. Mu goge zeron ƙarshe, sai mu ƙara mayar da ita. Muna ƙara mayar da ita, shi kenan. So daga ƙasan Vizsla Inu ɗin za mu ga an sa confirm, wato mai confirming pay purchase ɗin mu kenan. So haka zan muka danna wannan confirm ɗin, so direct zai yi loading. In yayi loading ya gama, sai ya mai da mu cikin Trust Wallet, sai ya nuna mana adadin coin ɗin da za mu siya. Gashi nan wannan arrow'n da nake sawa ya zo da mu wajen ne. So amma kuma wajen ya ƙi nuna saboda technical problem. Kawai dai na ɗan nuna ne don na ɗan yi bayani. So adadin coin ɗin, ga adadin dalar da za a cira daga cikin Trust Wallet ɗinmu, ga kuma adadin fee da za mu biya, duk zai calculating. Saboda haka sai ya direct in muka danna approve, daga can ƙasa za mu ga approve. Kowa zai gani inda ka zo yi kai za ka gani a naka. Za mu ga approve, sai mu danna approve. So kada ku manta, shi duk wani smart chain da zaka siya, duk wani coin ko token da ke ƙarƙashin Smart Chain Network, so dole sai dai ka amfani da BNB ka siye shi. Kuma charges ɗin sama da BNB Smart Chain ɗin nan ake biya. Wannan dole ne, a ciki za su ɗauki wannan charges ɗin. So babu wani coin da zaka yi amfani da shi. Yanzu gashi nan, sai yanzu kuma ya dawo. So gashi yanzu ya kawo smart contract sale ko, gashi nan adadin ko a gashi ko smart contract sale, ga adadin dala ko 10.24, ga network fee sun sa, ga na adadin abin da za mu samu ko. So gashi, sai mu danna approve. Mun yi approve yanzu. Yanzu ga shi nan yana running ko. So a nan in ya gama, kawai zai gama ne. In dai kana da smart chain ɗin, in ya gama zai yi running da kanshi, zai koma kawai sai ya kawo ma. Gashi yanzu wannan inda na nuna arrow'n, kawai an yi accepting ne yayi. Saboda haka daga can sama ma gashi har hoton Trust Wallet ɗina ya zo ko. Daga can sama ma bari in ɗan jawo, za ku ga message ɗin already gashi nan, smart contract call executed ko, har ya zo. So already sun ma ɗauki kuɗin daga smart contract, smart chain. Abin da zan yi kawai sai in yi back. In ne back, daga nan na gama siya. Fatan dai Allah ya sa kun gane. Amma dai ba ku gane ba, za ku iya ƙara mun tambaya, sai in ga ta ina kuka tsaya, sai in ƙara muku bayani a kai. So wannan na samu technical issue ne na bidiyon. So daga nan shikenan, yanzu kawai mun gama. Ka sai coin, kowane irin coin ne a Trust Wallet, haka ba za ka bi ka siye shi. In ma na Ethereum ne shi kuma, ka kuma ta inda muka je wannan Uniswap ɗin. So wannan Uniswap ɗin shine zaka sai abin Ethereum a ciki. Ita kuma wannan inda muka shigo, wato PancakeSwap, so shine ake siyan abin da yake a ƙarƙashin Binance Smart Chain Network. So yanzu wannan arrow'n da na ja na nuna Hungarian ɗina ne. Bayan ya riga ya zo ne Na nuna shi. So kada ku manta ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Na gode.